Kamar da kuke gani, na shiga Bybit ɗina, na shiga gurin depositing ɗin dala, sannan na yi searching ɗin USDT using TON network. Idan ka duba, za ku cewa za ka shiga duk inda deposit ɗinka yake a wallet ɗinka, za ka taɓa shi, sai ka yi copy na address ɗin USDT, sai ka taɓa deposit. Misali, in Bybit za ka tura ta kenan. Idan muka zo nan, kaga ga USDT nan, sai in taɓa USDT. So dan taɓa USDT, in ya zo nan, ga network ɗin da zai nuna mun wanda dalan za ta iya zuwa ta kai, sai in ce ta zo ta kan TON, sai in danna TON. Ina taɓa TON, zai bani wallet address da kuma memo, zai ɗan mun gargaɗi da YY, sai in danna OK, sai in danna copy address. So ina danna copy address, sai in dawo. Ina dawowa nan cikin Telegram wallet ɗina kenan, kamar yadda kuke gani, sai in danna dalar, sai in danna kanta. So danna kanta, ga na sending, sai in danna sending. So danna sending, akwai internal kuma akwai external. So wannan external ne, sai in danna external, tunda a wani wallet na waje zan turawa. Kun gane ai? Sai in danna external. Kun gani? Idan zo nan, sai in paste wannan address da kwafo din, sai in paste. Ina paste, za ku ga directly ma ya zaba mun zuwa kan TON address. Kaga no fee. Idan TRC20 ne, za a ja ka $3.5 charges fee. Sai ka danna continue. In ka danna continue, sai ka sa adadin dalar da zaka tura. Kaga ta guda bakwai ce, sai in sa $7, sai in danna continue daga ƙasa nan gurin. So ina danna continue, za ku ya ce "Add transaction tag with 7 or 8 digit to prevent fraud." So transaction tag ɗin nan, kamar da kuke gani, za ku ga exchanger ta bani transaction tag din. So amma anan ban sa shi ba, ga inda zaka sa shi nan gurin. Kun gan shi nan inda zaka sa shi. Sai ka koma ka ɗauko shi, transaction tag das kamar memo kenan, gashi nan. Kun gan shi, sai ka kwafe shi. Wayannan lambobin ne, sai ka kwafi ɗinsu, sai ka je ka saka su. Kun ga na kwafi ɗinsu, sai in dawo sai in saka su suma. Gashi gurin da zan sa su. So ina zuwa ina haka, sai in sa su. Za ga sun fidda ma alamar Bybit ma, kun gana. So shikenan, bayan na sa memo na, sai in danna confirm and send. Shikenan, sai in cire key ɗin da yake kan wallet ɗina. Shikenan, da na cire key ɗin da yake wallet ɗina, za ku ga transaction ɗina ya tafi, is been processed and will be completed soon. So kun san blockchain transaction ana ɗaukar ɗan sakwanni haka kafin ya abu na. So amma already kun ga na tura successful. So idan muka dawo, za ku ga cewa ga TON ɗina ba a taɓa mun ba. TON na ₦80 ba a taɓa ko guda ɗaya ba. So ba ruwanka da gas fee. TON na ko na ₦1 ba a taɓa ba. Idan muka taɓa, za ku ga akwai TON, amma TON ɗin bai da yawa, bai fi ₦86 ba, dan na taɓa amfani da shi ya ƙare ne. So yanzu kun ga ko da sisi ba a taɓa ba, don kafin na transaction ma dama na ₦86 ne a ciki. So kun ga bayan na gama ma, gashi nan ba abin da aka taɓa, kuma successful, dala na tafi zuwa cikin Bybit account ɗina. So yanzu zan je in jira shi har in yi dropping, shikenan. So wannan da dala 13 ne yanzu a ciki. So idan ya drop, za ku kalli za ta ƙara, zai zama dala 120 kenan 0.8, tunda sabon dala na turo. Ok, so wannan shine hanyar step by step da ake bi wajen cire kuɗi daga Telegram wallet. Kun gane ai? Shi kuma yadda ake swapping ɗin coin ɗinka da ke cikin Telegram wallet, kamar shi dala ko kamar shi TON, na nuna muku, na muku wani short video na sa muku a group. Ok, so haka ake. Allah ya samu dace. So alhamdulillah, kamar da kuke gani, za ku ga ta yi dropping ma spot wallet na, tunda dama a ciki na ɗauki contract address ɗin na je na turo. Za ku ga cewa yanzu ya koma 20.83. Ok, so wannan shine hanyar step by step da ake bi wajen ciro dala daga cikin Telegram wallet. Ka tabbatar ka mai da ita kan TON. Misali, idan coin ɗinka yana nan, wani coin ne daban a cikin Telegram wallet ɗinka, kai converting ɗin shi zuwa Telegram, zuwa kan USDT. Yanda ake swapping ɗin shi kuma, kamar yadda na gaya muku, kowane irin coin ne, zaka zo cikin Chrome browser ɗinka ne. In ka zo cikin Chrome browser ɗinka, ka tabbatar ka samu contract address ɗin coin ɗin, ainihin contract address ɗin shi. Kun gane ai? Sai ka zo sai ka searching ɗin dexscreener.com. Dex Screener, kun ga sunanta, kana rubuta za ka kalli ya fito haka. Sai ka zo sai ka danna ƙarshen nan, sai ka yi searching nata. So idan ta buɗe maka ta kanta, za ka yi connecting ɗinta da Telegram wallet ɗinka, sai ka yi swapping ɗin coin ɗinka zuwa TON ko kuma zuwa USDT on TON, USDT take kan TON, sai ka yi withdrawing ɗin kayanka zuwa duk wani exchange da kake so. In ya nuna maka wani, sai ka verify ɗinsu, "I am human being." So step by step the process ɗin is just simple. So kowane irin token ne, kana iya searching ɗinsa ta suna ko ta contract address ɗin shi. So abin da zaka nemi taimako kawai, ka nemi contract address ɗin shi daga gurin wanda ya san contract address ɗin shi. Idan ya tura maka, in ka zo nan gurin, zaka taɓa gurin search bar ɗin nan. Kana taɓa gurin search bar ɗin nan, zai baka a daman kai pasting ɗin wannan contract address ɗin. Da kai pasting, coin ɗin zai fito. Idan coin ɗin ya fito, sai ka zo gurin, ka kalli gurin da zaka yi Pasting, sai ka paste contract address a gurin search bar ɗin. So kana paste shi, coin ɗin zai fito maka akan ita DEX Screener ɗin. So yayin da ya fito maka, daga nan kuma za ka shiga gurin da ake trade, sai ka connecting ɗinta da Telegram wallet ɗinka. Daga nan bayan ka connecting nata daga Telegram wallet ɗinka, ina zuwa, barin da wani token da yake kan TON network. So idan dai ka shiga, misali wannan a ce token ɗin ne, ka yi searching ɗin shi, haka zai kawo maka. Misali ka yi searching da Telegram da abun ɗin naka. So idan ka zo nan, kaman kan Solana ne, akwai buy and sell. So na kan TON zan muku example saboda Telegram wallet za ku yi da shi. Maybe idan kuka zo za ku ga bambanci da wannan buy and sell ɗin da ya nuna na kan Solana nan. So bari zaƙulo token da yake kan TON saboda abin zai fi tafiya simple. Short. To misali a ce Dog ne da kai a cikin Telegram wallet, aka baka contract address, in ka danna kai searching din shi, haka zai fito ya nuna maka. To idan ya zo nuna maka haka, sai ka jawo ƙasa, ga gurin da aka saka trade nan gurin, sai ka taba. So kana taba gurin da aka saka trade ɗin nan, shi kuma zai kai ka zuwa kan abunan DEX ɗin da zaka trade ɗin da shi, wanda ita kuma DEX ɗin da ita ke connecting da Telegram wallet. Sai ka abunan, just abun is simple. Shi yasa ana bayani za ga wani yana tsoron abun kamar zai zama mishi wani abu mai wahala. So amma abun is simple, inda mutum ya tsaya ya nutsu ya fahimci bayanin da ake mishi, zai iya yin kayan shi ba tare da wani matsala ba insha Allah. So idan ya kawo ka wannan gurin, bari ya dan gama budewa. So kamar da kuke gani, yanzu ya gama budewa. So dai gama budewa, babban abin da za ku yi, za ku ga wallet ɗina na connecting. So zan yi disconnecting ɗin shi saboda in nuna muku example ɗin, sai ne disconnecting ɗin shi. So kun ga na disconnecting. To kai zaka zo ga haka, sai ka danna connect wallet, ko na nan ko ta nan, duk inda ka danna ɗaya ne. So kana dannawa zai fitar maka da wannan abun, sai ka ɗauki Telegram wallet ɗinka daga shi na a farko, sai ka buɗe shi. Zai buɗe shi, sai baka dama kai connecting. Kun kalla. So kaga yana fitar maka haka, sai ka yi connecting wallet, connect. So kana connecting nashi, sai ka dawo baya. Kun kalla, zai ɗan abu nan, za ku ga cewa yayi connecting, ya nuna maka yayi connecting. To sai ka zo wannan TON ɗin, za ka dawo da shi ƙasa ne. Ka tabbatar kana da TON na gas fee. In dai swapping za ka yi, sai kana da gas fee na TON. Kaga yanzu ga TON ɗin na, amma bai da yawa. Ka tabbatar kana da TON ɗin da ya kai na $1.50, shine gas fee ɗin. So ba duka za su caza ba, za su ɗan ɗauki wani abu ne a ciki. In ka gama transaction ɗin, sai ka bar shi a cikin Telegram wallet ɗin. Duk sanda wani abu ya faru ya taso kuma, duk kana da Telegram dai, kana da enough gas fee dai a ajiye na TON ɗinka a cikin Telegram wallet ɗinka. To idan ka zo nan, sai ka danna nan gurin TON ya dawo ƙasa, saboda swapping za ka yi, sai ka dawo da shi TON ɗin ƙasa. Kaga TON ya dawo ƙasa, sai ka taɓa nan gurin, sai ka yi searching ɗin Dog ɗinka. Kun gane? So idan ma kaga kenan bai nuna ma Dog ba kenan, sai ka danna gurin, sai ka yi searching Dog. Misali bari mu gani. Sai za ka yi searching by name, za ka yi searching by contract address. Wannan yan contract address ɗin ka kalla, in kai in by name ka ya rubuta ma zai iya fitowa. So misali yanzu a ce na ɗauko Dog ɗina, yanzu zan sayar da shi, yana kan Telegram wallet. Zan iya sayar da shi zuwa karɓi TON, zan iya sayar da shi kuma zuwa USDT. To bari nuna muku USDT. Ita ma za ka iya cire TON ɗin ka sayar da shi zuwa USDT. Amma ko da zuwa USDT za ka sayar da shi, sai kana da TON wanda za ka yi gas fee da shi. Ina fatan kun fahimta. Sai kana da TON a cikin Telegram wallet ɗin, ko na $1.50 ne wanda zai ishe ka gas fee. Ok, sai ka zo sai ka yi searching USDT, ka rubuta sunanta a nan gurin. USDT. So ka ganta nan ta fito, gashi nan wannan, ko kuma ka ɗauki wannan Tether. So wannan za ka ɗauka ta ƙasan nan, ita ne ma, kar ka ɗau nan biyu, wannan za ka ɗauka. So idan ka ɗauke ta haka, za ta fito maka normal USDT kenan. To kana zuwa sai ka saka adadin Dog ɗinka a nan gurin, ka taɓa, sai ka rubuta Dog ɗinka, in guda 20,000 ne, in ma dubu nawa ne, za ka ga adadin abin da za ka karɓa. Misali in guda 20 ne, 20,000 ne, za ka karɓi USDT guda 26, sai ka danna swap. So kana danna swap, zai fitar maka irin smart contract wallet ɗin ne, ya kai ka cikin wallet ɗinka, ka cire irin key ɗin wallet ɗinka. Shikenan, za ka kalli ka juya Dog ɗinka zuwa USDT. Sai ka bi process da na, sai ka yi disconnecting ɗin wallet ɗinka, fita, sai ka je sai ka bi wannan process da na nuna na farkon bidiyon nan, yanda na cire dala na, sai ka tura zuwa duk exchange da kake so. So haka ake, insha Allah.